Ƙabilanci sunna ce ta Iblis. Ƙabilanci sunna ce ta Iblis. Da waɗanda suke da farar hwata da masu baƙar hwata da dukkan nau'ukan yankunanmu da ƙabilunmu da yarenmu, asalinmu yana koma ne zuwa ga abu ɗaya wanda shi ne ƙasa. Da haka babu wani mutum wanda ya yi wani daga cikinmu sai dai wanda ya yi ɗan uwan shi jin tsoron Allah. Sai dai wanda ya yi ɗan uwan shi jin tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Ƙabilanci sunna ce ta Iblis. Ƙabilanci sunna ce ta Iblis. Yayin da Allah madaukakin sarki ya yi mai umarni cewa ya je ya yi ma annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya je ya yi mai sujada, yake ce ma Allah madaukakin sarki, ni ba za ni ma annabi Adam sujada ba saboda asuli na yahi asulin annabi Adam. Da haka duk wanda yake ganin ni asuli na yahi nawa ne saboda ni launi na kaza ne, ko dan ni dan kabila kaza ne, ko ni dan dan yare kaza ne, to wannan mutunan ya ɗauko wannan karatu ne da wannan aƙida daga shedan. Shedan shine ya yi ƙoƙarin ɗora mutane akan wannan hanya. Amma ma'auni da ake auna mutane da shi ba shi ba ne kai ɗan wace ƙabila ce, ko kai ɗan wane yanki ne, ko kuma kai menene launinka, ko kuma kai menene yarenka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan ku mutane gaba ɗayanku daga annabi Adam kuke, Allah kuma ya halicci annabi Adam ne daga ƙasa. Da haka ya koyawa musulmai, wannan ita ce tarbiyya ta addinin musulunci. Wannan shine karantarwa na annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya kai dan uwa musulmi, ka shagaltar da kanka a wajen ka ga mi za ka yi wanda zai baka gida aljanna. Ba wai ya zamanto gwagwarmayar da kake kana yi ne kan kabilanci, ko gwagwarmayar da kake yaya za ka yi ka tozarta kabila kaza, yaya za ka yi ka tozarta kabila kaza, ko yaya za ka yi ka dasa kabilanci a cikin al'umma. Allah babu ruwan shi da launinka, saboda dukkan mu Allah ne ya halicce mu. Saboda dukkan mu Allah ne ya halicce mu. Faman batta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Saboda haka ya koyi wa musulmai, kabilanci musiba ce. Wannan cuta zaka isko ta cikin zukatan mutane da dama. Abun ban haushi, ka samu mutum yana kira zuwa ga kabilanci, yana so ya haddasa fitina a cikin al'ummar shi, a cikin ƙasar shi, alhali kuma musulmi ne. Dan kabilanci ya yi muni ga musulmi sama da duk wanda ba musulmi ba. Dan wanda ba musulmi ba, wataƙila za ka iya cewa jahili ne, baya da tsoron Allah, wanda zai iya zamantowa garkuwa wanda za ta hana shi wannan. Amma sai ka samu mutum musulmi ne, wani lokaci ɗan boko, wani lokaci malamin addini, wani lokaci ɗan kasuwa, amma mutum yana ɗauke da wannan guba ta ainihin ƙabilanci da ƙyamar wani launi wanda ba nashi ba. Duk yadda kake ƙyamar wata ƙabila, baka isa baka shahe ta a duniya tunda Allah ya so ta zo duniya. Duk yadda kake ƙyamar wani launi, baka isa ba ka kawar da wannan launin a duniya tunda Allah ya ga damar ya kawo wannan launin a duniya. Isa ba ka kawar da wannan launin a duniya tunda Allah ya ga damar ya kawo wannan launin a duniya. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna akramakum indallahi atqakum. Duk wanda yake kiran mutane zuwa ga kabilanci, to yana kira ne zuwa ga musulmi ya kyamaci dan uwan shi musulmi. Shi kuma musulmi baya kyamar dan uwan shi musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa. Musulmai muminai ƴan uwan junan su ne. Kabilanci yana raba kan al'umma, yana raba kanun musulmai, kuma yana raunana musulmai. Da haka bai dace ga musulmi ba, haramun ne akan musulmi ya zamanto kai duk kiranka abinda kake ƙoƙarin haddasawa cikin al'umma shine ya zaka ka tayar da fitina a cikin al'umma. Allah ne ya ga dama ya halicci saura babbaku, saura yi su jajaye, saura ya ba su yare kaza, saura suna yare kaza. In ka ce baka son kabila kaza, to gaya min wane ne ya kabilar? Allah ne ya kabilar. Kuma Allah ya san hikimar da yasa yayi wannan kabilar, yayi wannan yaren, yayi wannan launi. Da haka idan kana hada da wannan launin, da Allah ne kake hada. Idan kana hada da wannan yaren ko wannan kabila, kana hada ne da Allah madaukakin sarki. Idan kana hada da wannan yaren ko wannan kabila, kana hada ne da Allah madaukakin sarki. Abu na ƙarshe, uwa musulmai, yana daga cikin lalacewar da ya shigo ma wannan al'umma tamu, ba mu san kabilanci ba saboda siyasa. Amma a yau haukar siyasa tana dab da ta haukatar da waɗansu wanda ba abin da suke gani sai ƙabilanci. Haukar siyasa tana dab da ta haukatar da waɗansu wanda ba abin da suke gani sai ƙabilanci. Za ga mutum yana kuwa, yana azaɗuwa ne, ya zagi mutane saboda shi, ya ci mutuncinsu saboda shi, ba don komai ba, ba don wai yana ganin yana yi ma ƙasa aiki ba, ba don yana ganin yana da unhwani ga ƙasar ba, a'a, kawai manuwar dan yana ɗan ƙabilar shi. Wallahi mu sani, duk wanda yake goyon bayan wani saboda ƙabilanci, ko ka zaɓi wani saboda ƙabilanci, to ka shirya ma hisabin da za ka haɗu da shi a gaban Allah. To ka shirya ma Hisabin da za ka haɗu da shi a gaban Allah. Ma'auni na launi ko yare ko ƙabila, sawa'un a siyasa ne ko addini ne ko a zamantakewa ne, waɗannan ba su ba ne abin da musulmi yake lura da su. Abinda musulmi yake lura da su shine wane musulmi ne, ɗan uwana ne. Al muslimu lil muslimi kal bunyan, musulmi ga ɗan uwan shi musulmi kamar dai gini ne wanda ya shuddu ba'dahu ba'da, sashen shi ɓangaren shi saura yana ƙarfafar da sashe.